الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau Laraba, 6 ga watan Jimada Akira, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shekara 1442, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 1, 2021. Za mu ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram, wanda muna babin Juma'a. A yau za mu tashi hadisin da yake ci an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man adraka raka'atan min as-salati al-jum'ati wa ghayriha falyudif ilaiha ukra wa qad tammat salatu. Daga Ibn Umar, Allah yarda da shi ko yarda da su, Abdullahi bin Umar kenan, shi da baban shi dukkan su sabbai ne. Yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa man adraka raka'atan min as-salati al-jumu'ati, duk wanda ya riski raka'a guda ɗaya daga cikin sallan Juma'a, wa gairiha, ko wata sallah ba ta Juma'a din ba, to falyudif ilaiha ukra, to ya samo ya cikita wannan rakawoyin da suka rage din. Wa qad tammat salatuhu, haƙiƙa sallarsa ta cika. A nan wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa idan har mutum ya samu raka'a guda ɗaya ranar Juma'a, to in ya tashi zai biya sallah, zai biya raka'a guda ɗaya ne in ya samu raka'a guda ɗaya. Amma wanda bai samu raka'a ko ɗaya ba, sai zai samu liman ya ɗago daga ruku'i, kafin ma ya zo ya shiga sallah ɗin liman ya riga da ya ɗago daga ruku'i, to wannan in ya tashi azahar zai sai rakawai guda huɗu. Shine bambancin su, sai mu kiyaye. Idan ka samu ruku'i a cikin sallan Juma'a, ko da raka ta ƙarshe ce, to ka samu wannan Juma'a, in ka tashi za ka kawo raka guda ɗaya ka ciki ta, sai ka zo na kai ta ya kai sallama. Amma idan baka samu ruku'i ba, ka zo ka samu liman ya riga da ya ɗago daga ruku'i, ko yana sujada ko yana tayya, to wannan in liman ya sallame, rakoi guda huɗu za ka kawo. Kai baka samu mai Juma'a ba kenan wannan lokaci. Don haka wannan shine inda ake biyan sallan Juma'a. In ka samu ruku'i ko raka guda ɗaya, ka tabbatar ka samu raka, to in ka tashi sai ka mai kawo raka guda ɗaya, shikenan ka idar da sallan juma'anka. Amma wanda bai samu ko ɗaya ba, to shi ko kare ce zai rakoi guda biyu ko yi sallama, a shi kuma zai yi su raka guda huɗu, za su dawo azahar kenan. To shine ya ce man adraka raka'atan min salatil jumu'ati, duk mutumin da ya samu raka guda ɗaya a sallar Juma'a, to abin da yake so falyudif ilaiha ukra, sai samo wata raka'an ya jingina ko kuma ya cikita wannan rakawai din. Haka ya ce wa gairiha, kuma ba wai sallan Juma'a kai ba, hatta sauran salloli. Idan mutum zai samu raka guda ɗaya, to ya tashi sai ya cikita sauran rakoyin da bai samu ba. To amma bambancin su da Juma'a, dama in mutum ya rasa Juma'a zai sallan me? Azhar zai.
Kai kaɗai bara ka ce za ka je kai sallan juma'a ba. Saboda haka wanda ya zo bai samu juma'a ba, to shi rakawai guda huɗu zai yi. In kuma har ya samu liman ya riga da ya sallame, to sallan azhar ne shi ma zai kenan. Kenan bai samu shi mai ba juma'a ba. Sannan kuma malamin suka ce duk mutumin da ya samu raka guda ɗaya kenan yana nuna ya samu mai sallar juma'a. Ba kamar yadda wasu malamai suke cewa dole sai ya samu mai kudba ba. Duk wanda ba sharadi ba ne dole sai ka samu mai kudba, sai dai ka rasa lada mai yawa. Wanda kamar yadda muka faɗa a sati da ya gabata, duk sa'an da mutum ya zo sa'a na farko za a ba shi ladan ya samu mai ya yi sadaka da raƙumi. Sannan sa'a na ƙarshe aka ce za a ba shi na ƙwai. Sannan idan lima ya fara kudba ma, to shikenan bara ba shi wannan lada ɗin, baya cikin wannan falalar. Amma na dai mutumin da ya samu raka guda ɗaya, to ya samu raka kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce in ka samu raka guda ɗaya, to sai ka zo ka kawo raka guda ɗaya ka cikita, to wannan ka samu mai juma'anka. Sai dai kuma bara ka gwada ladanka da wanda ya zo ya samu sallolin gaba ɗaya ba, ko wanda ya zo har ya jira ya saurari kudba, ko ya zo a sa'a ta farko ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ɗin, duk wannan sun fi ka mai lada ɗin. To amma dai a juma'a kan ka samu juma'a, in ka zo ka samu raka guda ɗaya, to mutum ya samu mai juma'a. Kuma kowace sallah ne in ka samu raka guda ɗaya, to abin da ake buƙata sai ka lissafo sauran ka zo ka karasar da sallolinka. Sannan hadisi na gaba yake cewa Jabir bin Sumrata radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fayaktubu qa'iman faman anbaka annahu kana yaktubu jalisan faqad kadhaba, akhrajahu Muslim. Daga Jabir bin Sumrata, Allah yarda da su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi, kana yaktubu qa'iman, ya kasance idan yana kudba tsaye yake. Kenan ana bukatan idan mutum zai kudba bai zai zona ba ya ce zai kudba shi, sai ya tsaya a tsaye. Sannan ya ce thumma yajlisu, sannan in ya gama kudba ta farko sai ya zona. Summa ya komo, sai ya sake tashi, fa yaktubu qa'iman, ya sake mai kuduba shi a tsaye. Kenan da kudba ta farko da ta biyu duka a tsaye mutum zai su. Sai dai sunna ce sai ka zauna a tsakanin kudbobi na biyu na wannan din guda biyu. In mutum ya gama kudba ta farko sai ya zauna, sannan ya tashi ya yi kudba ta biyu. Sannan yake faman an baka annahu kana yaktubu jalisan faqad kazaba. Duk mutumin da yake ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kudba yana zaune, to yayi ƙarya, bai faɗi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu a cikin ayyukan shi yanda yake kudbarsa a tsaye yake ba zaune ba, yana yin ta a tsaye. Shi yasa Abu Hanifa ya tafi cewa ita yin kudba din cewa sunna ce, ko kuma mutum ya yi ta a tsaye din sunna ne. Sannan jamhur kuma sun tafi cewa su suna gani ma wajibi ne mutum ya tsaya kudba din ya yi su, domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi kowane lokaci yana kudbarsa ne a tsaye ba a zo ne ba. Don haka idan mutum zai kudba sai ya yi shi a tsaye. Kuma dama kwana bukatan zaburarwa a cikin kudba ɗin. Kana zaune watakila bai zai sa ka zaburar da mutane sosai ba, domin ana buƙata a yi wa'azi wanda zai shiga cikin mutane, a tunatar da su kuma abun da a tunatar da su abun da ya shafi duniyansu da lahiransu, da kuma akwai abun da yake tafiya a wannan lokaci ɗin Ya kasance an musu gargaɗi ko kuma karantar da su akan haka. Don musulunci kullum yana kasancewa yana bukatan mutane su kasance akan ilimi akan kowane lokaci. Ko menene ya fito, to ya kamata ce malamai sun tsaya sun faɗi me mafitarsa, me ya kamata a yi a wannan lokaci din. To shi yasa sai kudba kuma sai a duba me ya dace a wannan lokaci din, sai a mutane bayani a kai. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qataba ihmarrat aynahu wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jaysh yaqulu sabbahakum wa massakum wa yaqulu amma ba'd fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu kanat khutbatun nabi sallallahu alaihi wasallam yawmul jumu'ati yahmadullaha wa yusni alaihi thumma yaqulu ala asari dhalika wa qad ala sawtuhu. Wa fi riwayatin lahu man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu walin nisa'i wa kullu dalalatin fin nar. Hadisi daga Jabir bin Abdullah, Allah yarda da shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qataba ihmarrat ainahu. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance idan zai kutuba to idanuwansa suna yin ja. Sai ce wa ala sautuhu, sannan kuma zai ɗaga sautinsa. Washtadda galabu, sannan kuma zai tsananta wannan fushinsa, ya ringa wa mutane gargaɗi me yasa ake kaza da kaza, abubuwan da ba su da kyau. Ya ce ka annahu munziru jaishin, ka ce kamar yana yi wa masu tafiya yaƙi ne gargaɗi, ga runduna za su tafi yaƙi, yana musu kama a ce kudba yake musu lokacin da za su tafi yaƙi ne, domin ya zaburar da su. Ya kula yake cewa sabbahakum wa masakum, bi mana kenan kaman ganan makiyanku sun muku sammako, ku tashi kowa ya fita. Sannan ya ce wa masakum, ko kuwa sun muku yammaci, sun zo da yamma ga sunan sun fito suna son su yaƙe ku. Wa ya kulu sai ya ce amma bat, bayan haka fa inna khairal hadisi kitabullah, domin lallai mafi alkhairin magana ko zance shine maganan Allah subhanahu ta'ala, shine littafin Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan mafi kyawun shiriya shine shiriyar manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sannan ya ce wa sharrul umuri muhdathatuha, sannan abun da yafi sharrin al'amra shine abun da aka fara da shi. Wa kullu bid'atin dalala, sannan kuma kowace bata, kowanne bidiya bata ne. A wata ruwa ya ce kanat khutbatun nabi sallallahu alaihi wasallam yawmul juma'a, khutban manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ta kasance ranar juma'a, yahmadullah, da farko yana gode wa Allah madaukakin sarki, wa ithni alaihi, sannan ya yabe shi, thumma yaqulu ala asari zalik, sannan bayan haka sai ya ce wa qad ala sautu, sai daga sautinsa sai ya ce man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya la. Sai ya faɗi wannan, sai ce duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, sannan kuwa duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya batar da shi ba mai shiryar da shi. A wata ruwa ya ce wa kullu dalalatin finnar, lalle kowanne bata yana cikin wuta, makomansa shine wuta. To ana gaya mana inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kutba. Shi yasa ana buƙatar mu ce ɗaukaka murya Lokacin da yake gargaɗi a kurbarsa, ya tsaya sosai ya tunatar da mutane, kar ya sa wasa a cikin kudbarsa lokacin da yake. Ya ce har ihmarrat ainahu sallallahu alaihi wasallam, idon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna juya su da ja don gargaɗi da yake wa mutane, ce musu don me kuke kaza, a daina kaza. Ko kamar yanzu sai mu ce don me ake zubar da jinin mutane wayanda ba su sani ba, ba su san komai ba, don me? Sai a kudu ba akan haka, don me za a yi haka? Haramun ne a zubar da jinin mutum musulmi ko mumini, kuma haka kawai zalunci ne ka zubar wa mutum jinin shi haka kawai. To don me za a yi haka? Kaga irin wannan idan mutum ya zo kurba dole zai zafi a wannan wurin. Sannan ya ce washtadda gadabuhu, sannan kuma fushinsa zai tsanani, zai nuna tsananin fushinsa akan wannan abin da aka aikata in dai sabo ne. Ya ce hatta ka annahu munziru jaishin, har za ka ce kamar ma yana gargaɗi ne wa wasu runduna wanda za su tafi yaƙi. Rundunan yaƙi ne yake musu gargaɗi domin ya shajja'a su, ya zaburar da su, su ji kowa jikin shi ya ɗauka, baya jin ƙiyon komai, baya jin kasala. To haka ake buƙata a yi mai kuduba. Sannan ya ce sabbakum wa masakum, cewa sun muku sammako, ko kuwa ga sunan sun yi sammako, ga sunan suna shigowa, maza ku fita ku tsare su, kar su shigo su halakar da ‘ya'yanku da matayenku, sannan su ɗauki dukiyoyinku. Sun yi sammako, to maza ku fita ku je ku tsare su, kar ku bar su ma su shigo cikin gari, makiya kenan. Ko kuwa masakun, ko kuwa ga sunan sun yi yammaci sun shigo wurin ku. Wa yaqulu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan ya yabi Allah subhanahu ta'ala, sai ce amma ba'd, bayan haka sai ce fa inna khairal hadisu kitabullah, lallai mafi alkhairin magana shine littafin Allah madaukakin sarki, shine maganan Allah subhanahu ta'ala. Babu wata magana da ta kai Allah na maganan Allah subhanahu ta'ala, babu wannan magana ne, babu shi. Sannan wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan mafi alkhairin shiriya kuma shine shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da hanyoyi wanda zai ma nasiha, ya ma wazi har ya shiga cikin jikin mutum, ko kuwa mu'amalarsa. Duk wannan ya zo cewa yana da mu'amala mai kyau wanda har mutane suke shiga musulunci don haka. Sannan ya ce wa sharrul umuri muhdathatuha, sannan mafi sharrin al'amura shine abubuwan da aka farar da su. A musulunci ba za ka farar da abu ba ka kawo shi sai ka sama mishi gurbi a can baya. Ba wai kawai da mutum ya yi tunani kawai ce haka zai bauta Allah subhanahu ta'ala ba, a'a. Ko kuma ya ƙirƙiro wasu abubuwa ya sa su a cikin addini, ya ce kuma sharaɗi ne dole a yi su. To musulunci baya buƙatar wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, musan cewa dukkan bid'a bata ce. Abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ya ishe ka da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abun da ba gaya maka na ibada ba. In dai ibada ne to wajibi ne, dole ne sai ka samo mishi hujja, sai ka samo mishi aya ko hadisi wanda ya tabbatar, kuma ba na son ranka ba, ya kasance haka sabbai suka fassara shi, ba taka fassarar ba. Haka magabata, in ka ce ka kawo abu kana supporting nashi, sai a tambaye ka haka sabbai suka fahimci hadisi. In kuwa ba haka ba ne sai a ce ka dike kayan kaman adasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Duk wanda ya kirkiro ya kawo wani abu a cikin addini mutu an mayar mishi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka dukkan abun da aka farar da shi a cikin addini to bidiya ne. Mu koma mu je mu riƙe abubuwan da kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafa'ir rashidin, na hore ku da sunnata da kuma sunnan kalifofina. Yace addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe su da haƙoran ku tura. Addu alaiha bin nawajiz, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin gabatarwar hudubarsa. Yace yana godewa Allah subhanahu wataala, ya ce innal hamdalillah, kamar yadda khutbatul haja ta zo zuwa ƙarshe, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu zuwa ƙarshe, sannan ya kawo ayoyi a ciki. Sannan ya ce wa yusni alaihi, sannan kuma ya bi manzo Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai khutba ya gode wa Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya mai ya yabe shi. Summa yaqulu ala asari zalik, sannan ya faɗi bayan haka, wa kad ala sautu, sai daga sautinsa, sai sake cewa man yahdillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, har zuwa ƙarshe. To wannan shine ake buƙata. Kuma a cikin kutba ya kasance akwai wa'azi, a tunatar da mutane, a musu gargaɗi, shine abun da ake buƙata. Kuma su kuma mutane su halarci kutba din su ji, domin shi zai gyara musu imaninsu. Abun da zai gyara maka imaninka shine a karanta maka alkur'ani ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a maka nasiha. Kowanne lokaci kana buƙatar mai nasiha. Ai Allah subhanahu wataala ya ce fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sai ce ka tunatar, bai ce ma ka karantar ba na kaga ya ce ka tunatar, domin tunatarwa yana mai amfanar da mumini. Kuma zai wuya ka je ka zauna sai ka ji wani abun da ko ka san ka manta da shi baka aiki da shan tunatar da kai, in za ka je ka zauna wurin karatu, ko kuwa baka san shi ba ma gaba ɗaya, ko a samu ka sani amma ka manta ba ka ma aiki da shi, ko ka karanta shi can baya da dadewa yanzu aka tunatar maka da shi. To kaga sai maka amfani, sai a zaburar da kai, sai ka ci gaba da mai wannan ibada ne. To shi yasa Allah ya ce fazakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin su mu'minai kam wa'azi shi yake amfanar da su, yana gyara musu imaninsu. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah yake cewa idan aka karanta musu alkur'ani yana ƙara musu mai imani. In kana son imanin ka ya ƙaru sai ka karanta alkur'ani ko ka je wurin da ake karanta alkur'ani. Haka Allah ya ce mumine kan su in aka karanta musu alkur'ani yana ƙara musu imani, zukatansu kuwa suna girgiza. A tunatar da kai abin da ka manta, a tunatar da kai abin da baka sani ba, sai ka kama aiki da shi kawai. To wannan haka shi mumin yake, kowane lokaci zai aiki da abin da aka karantar da shi, ana tunatar da shi shikenan sai ya kama ya ci gaba da aiki. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna tula salati rajuli wa qisari khutbatihi mi'natun min fiqhihi. Daga Ammar bin Yasir Allah ya yarda da shi yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa inna tula salatin rajuli, lallai tsawon sallan mutum, wa kisari kurbatihi mi'natu min fiqhihi, sannan kuma samu kudbansa ta yi kaɗan, wannan shi yake nuna yana da fahimta na karatu. Ga kudba ‘yar kaɗan amma kuma za ta amfana sosai, tana da kalmomi wanda kaɗan ne sun isar.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sai kaga hadisi guda ɗaya zai magana, mun zo fassara shi sai a fassara shi littafi guda. To haka ake buƙata mutum sai kudbarsa ya kasance ya yi somarin nata, ya yi mulakkas nata, ko ya rubuta ta a taƙaice wanda kuma take da ma'ana masu yawa. Haka ake buƙata, haka ake buƙata mutum kar ya tsawaita kudbarsa har mutane su kosa su gudu. To amma ba kamar irin namu na yau ba, wanda za mu ji a gaba. Hadisin na gaba yake cewa an Ummi Hisham bintu Harisa radiyallahu anhuma qalat ma akastu qaf wal qur'anil majid illa an lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha kullu jumu'atin ala al-minbar idza khataba an-nas. Hadisin nan daga Ummu Hishamin bintu Harisa, Allah yarda da su, take cewa ma akastu qaf wal qur'anil majid, tace ban haddace ko ban kiyaye suratul qaf ba wal qur'anil majid illa an lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha, face a harcen manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana karanta ta kullu juma'atin alal minbar, kowanne ranar juma'a kan minbari, idza khataba nas, idan yawa mutane mai khutba. Kenan zai zo yana khutba yana karanta suratul qaf. Wanne ka duba tana magana ne akan kiyama, kuma a cikin tare Allah yake cewa yawma naqulu li jahannam halim talati wa taqulu hal min mazid. Ke cewa shin jahannama kin cika? Sai ta ce akwai ƙari. Shine malam suka ce jahannam za ta ringa neman mutane, za a ringa sakawa, amma aljanna ba ce mata halim talati ba. Amma ita wuta sai da aka tambaye ta kin cika, ta ce amma akwai ƙari. Kenan mutane da yawa za su fada cikin wuta kenan. Allah ya tsare mu da ita. Don haka wannan ya kasance kudbanka mutum ya rubuta shi mai ma'ana wanda zai wazi kuma ya isar wa mutane saƙo. A samu saƙo wanda za ka ga mutane domin su aiki da shi, shi ne abin da ake buƙata. Su kuwa mutanen su yi ƙoƙari su ringa sauraron kudba ɗin. In ka zo kuma ka zauna ka natsu ka ji me ake faɗa ɗin, za ka karu a cikin abin da aka faɗa. Hadisi na gaba ya ce an Ibni Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man takallama yawmul jumu'ati wal Imamu yaktubu fa huwa kamasalil himari yahmilu asfara والذي يقول له أنست ليست له جمعة. رواه أحمد بإسناد لا بأس به. وهو يفسر حديث أبي هريرة في صحيحين مرفوعا إذا قلت لصاحبك أنست يوم الجمعة والإمام يكتب فقد لغوت فقد لغوت. حديثي daga Ibn Abbasin, Allah yarda da su, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa man takallama yawmul jumu'ati, duk mutumin da ya magana ranar juma'a, wal Imamu yaktubu, sannan liman yana kudba, fa huwa kamathalil himari yahmilu asfara. To misalin shi shine kamar misalin jaki wanda ya ɗauki littattafai. Ka duba ka ga yadda laifin har ya kai mutu aka siffanta shi da me? Da dabba, dabban ma jaki ko. Fa huwa kamasalil himari yahmilu asfar aw asfara, yana nan kaman jaki ne wanda ya ɗauki da littattafai. Kaga jaki ko ka ɗora mishi littattafai ba amfani za su mishi ba, sai dai ya ɗauki nauyi kawai ya je soke maka inda kake buƙata, amma shi dai littattafan ba za su mai amfanar da shi ba. To kenan mutumin da ya zo ya zo na liman na hudba shi yana hira, to ya dawo kamar ya yi dakon kaya ne kawai, ya ɗauki nauyi amma bai amfanar da shi da komai ba.
Sannan ya ce wallazi yaqulu lahu ansit, wanda zai cewa wani kuma kayi shiru, laysat lahu juma'a, shi kuma bai da ladan juma'a cikakkiya. Kenan ko magana ba a bukatan, karka cewa wani kai shiru, kai din ka rufe bakinka kai shiru, ka bar shi ta hiran shi. Sai ce wallazi yaqulu lahu ansit laysa lahu juma'a. A fassaran hadisin Abi Huraira a cikin Sahihain yake cewa idza qulta li sahibika ansit, in ka cewa abokinka ko wanda yake zaune kusa da kai kai shiru, yawmul juma'ati, ranar juma'a, wal Imamu yaktub, sa'annan liman yana kutba, faqad lagauta, hakika kai mai yashashshiyar magana, kai lagau. Ba a bukatan magana lokacin da liman yake mai kutba. Don haka sai mu kiyaye, idan mutum ya zo ana buƙata kutba, ka zauna ka saurara ka ji me ake fada, don shi zai sa ka a zaburar da kai, a tunatar da kai, a maka nasiha. Aƙalla kenan a sati dai ka samu nasiha ko guda ɗaya, in ba ka iya zuwa wasu lokuta. Kuma wani za ka gani inda ake karatu, in ba ranar juma'a ba watakila ba zai ji wannan wazin ba. To da haka kai ƙoƙari in dai kamar juma'a ne kake zuwa din, ya kasance ka zo ka halarci juma'a kuma ka samu kudba din, ka samu kuma fa'idan zuwa din, ka samu kai aiki da abin da ka samu din. Wannan shine abin da ya kamata. Sannan kuwa kudba kar ta kasance kullum kala guda ɗaya. A ce kudba kullum kala ɗaya ce ake yin ta, a'a, ya kasance kowane lokaci ana canja ta, lokaci zuwa lokaci, gwargwadon buƙata a wannan lokacin me mutane suke buƙata, sai a tunatar da su a kai. Idan lokacin azumi ne ko kuma kafin za a shiga azumi, sai a faɗa wa mutane abubuwan da ya kamata su yi a cikin azumi, haka cikin azumi ne. In lokacin aikin haji ne haka, in lokacin sallah ne a ce ga inda ya kamata a yi sallah cikin kurba ne. Ko wani abu haka ya bijiro na rayuwa, shi ma sai a tsaya a yi kurba, malamai su faɗi abin da ya kamata a yi a kan shi. Don haka sai mutum ya saurara in ya zo ya ji kurba, aƙalla kana zuwa ka ji wazi ko da sau ɗaya na juma'an nan, ka yi ƙoƙari to ka zo ka saurara ka ji. Sannan abu na biyu ce sai muka ce aka siffanta mutum da jaki, mutumin da ya zo na yana masallaci, maimako ya saurara ya ji kurban da ake, sai ta hira yana ta surutu, ko kuwa kowa ya zo sai ka gaisa da shi. Kana zuwa ka zo na liman ya riga da ya hau mimbari, to kawai ka zo na ka saurara abin da yake faɗa, ka saurari kudban da yake, ka saurari saƙon da zai bayar, kai kuma ka yi ƙoƙari ka yi aiki da wannan saƙo ne. Don kuskure ne, laifi ne mutum ya haka. Kuma har aka siffanta mutum da cewa kaman jaki ne, gashi ya ɗauko littattafai. Ka duba ka gani, a siffanta mutum da mai jaki da dabba ya ɗauko littattafai. Kaga shi dai dabba kan littafi kan ba wai zai mishi wani abba, sai dai ya ɗauko shi. To mutumin da ya zo ranar juma'a bai saurara kudba ba, to sai aka siffanta shi da mai jaki wanda ya ɗauko nauyin littattafai kawai. Sannan ya ce wallazi ya kulu lahu ansitu laysat lahu juma'a. Sannan kuwa kar ka cewa mutum kai shiru, kai din kawai kai shiru lokacin da liman ya shiru. Kuma duk wannan abubuwa ya kamata a ce mun san su, mu yi aiki da su. Amma sau da yawa za ka ga ana kurba din mutum yana ta hirarsa, ko kuma ya ce za su gaisa da wane, wane ya shigo ma sai sun gaisa, wane ya shigo sai an gaisa. Sannan mutum ya kiyaye. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Jabir radiyallahu anhu kala dakala rajulun yawmal jumu'ati wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaktubu faqala sallaita qala la qala kum fasalli rak'atayn muttafaqun alayh. Daga Jabir Allah yarda da shi yake cewa dakala rajulun yawmal jumu'ati, wani mutum ya shigo cikin masallaci ranar juma'a, Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqtubu, sannan annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana kuduba. Faqala, sai ya ce, sallaita, shin kayi sallah, kai rakatul wa kai tahiyatul masjid? Qala la, sai ce qala qum fa salli rak'atayn, sai ce ka tashi kai sallah rakawai guda biyu. Wannan hadisi ne malaman suke cewa idan mutum shigo masallacin juma'a, ko da limai na kudba, inda yana yanzu ya shigo, to zai tashi mai ya zai iya kafin ya zo na yi nafila raka guda biyu da ake kiran su tahiyatul masjid. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk ɗayan ku idan ya shigo masallaci yana da alwala, to sai nafila rakoyi guda biyu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, kai sallah, kai tahiyatul masjid kenan? Sai ya ce a'a. Sai ya ce kum fasalli, tashi kai sallah rakawai guda biyu. Sannan ko wannan malamai suke cewa duk da liman yana kudba, liman yana iya magana da wani kuma sai ka amsa mishi. Idan liman yana kudba sai ya kira ka, to sai ka zo, kila zai magana da kai, sai ku yi magana din. Wannan ba za ka shiga cikin wancan hadisin da muka faɗa ba, wanda ya ce wani ma ya shiru, shi ma faƙad laga. Kenan ya halatta ka yi magana da liman kawai, sai liman ya kira ka, to sai ka je ka same shi, ko kai maka magana sai ka amsa mishi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutumin da ya shigo masallaci, sai ce mishi sallaita? Qala la. Qala qum fa salli. Kaga sun yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana kudba, sai dakatar da kudbar shi. Don haka akwai in za ka yi magana sai dai ka yi magana da liman direct. Amma da wani kawai ya shigo masallaci ka ce don ka san shi ko don ku gaisa haka kawai, to wannan kan ka rage ladan juma'ar ka. Inda za ka samu lada 100% da ka rage shi, sai a rage maka shi, watakila ya dawo 70 ko kuma 50. Don haka kana magana ka rage ladan da ya kamata a baka. Sai dai kawai ya halatta ka yi magana da liman, sai ka je ka samu liman in kana da buƙata ka gaya mishi, ko wani zai musulunta, ko duk ana iya dakatar da kurba sai a mai a bashi kalmar shahada ne. Saboda haka wanda dai ya halatta a yi magana din sai a gabatar. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi salati al-jumu'ati suratul jumu'ati wal munafiqun. وله عن النعمان بن بشير كان يقرأ في الإيدين والجمعة سبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. Wannan kwana maganan surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a ranar Juma'a. Yake cewa daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya fi salatil jumu'ati suratul jumu'a wal munafiqun. Cewa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana karanta a cikin sallah juma'a suratul jumu'a da kuma munafiqun. Yana karanta suratul jumu'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fil ardi ko malikil quddus, har zuwa ƙarshe ranar juma'a. Sannan kuma yana karanta munafiqun, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, har zuwa ƙarshe. To yana karanta su. Sannan walau anin Numan bin Bashir kana yakrau fi idaini wa fil jumu'a. Daga Numan bin Bashir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana karanta a idin babban sallah da karaman sallah, yana karanta sabbi hisma rabbikal a'la da lataka hadisul gashiya. In ma ya karanta sabbi hisma rabbikal a'la ko kuma lataka hadisul gashiya. Kenan mustabbi ne ka karanta wayannan surorin, amma a wurin da fa akwai daman karanta haka ne, sai a duba mutanen a wannan lokacin. Don yanzu in kace za ka karanta irin wannan surori na ji sai dai ka juya ka ga bara ka ga kowa ba.
Ko kuma wataƙila wanda za su rage da kai sai wanda suke cikin masallaci. Rana don rana kawai. Don haka ko da an faɗi wannan laisa bi wajibin, ba wajibi ba ne. Karka ce dole sai ka karanta wannan surorin a sallan Juma'a, wanda kuma za ka watakila ka kuntata wani yana tsaye a cikin rana, ga kan kwalta yake sallah ɗin. Mafi yawancin masallacinmu za ka gani ana samun mutane da suke sallah wannan wuri, sai ka ga ba inuwan da su suke zama su yi sallah ɗin. To su ma sai a duba musu, a karanta surori takaitattu wanda a sallami kowa ya tafi. Don haka amma mutum kar ya tsawaita wanda zai tsananta wa mutane. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka zo aka kawo mishi ƙara ma aka ce mishi ga Mu'azu bin Jabal yana karanta surori masu tsawo. Ya zo ya kira shi ya ce mishi, me yasa bara ka karanta su sabbi isma rabbikal ala din kuma da alata, kuma ma sallan isha, a sallan isha wanda ba rana, bere mutum ya ce akwai rana ko to bere ya ce Juma'a. Mu a yanzu kuma mu a yanzu ma bara yi sallan ba sai tsakiyar ranar sosai, tana cikin zafinta sosai ake sallolin. Don haka sai a duba mamu musamman wanda suke waje kafin ka ce za ka ɗabbaka wannan sunna ne. A duba musu kar su ma su zo su shiga wani hali ko kuwa su kasa haƙura su yi sallah ɗin ma gaba ɗaya. Don haka mutum ya karanta surorin da suka sauwaka, amma manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana karanta wannan surorin, ya karanta su gaba ɗayansu, ko suratul Jumu'a da suratul Munafiqun da kuma sabbi hisma rabbikal ala ko hal ataka hadithul ghashiya, ya karanta su a cikin Juma'a ɗin ko kuma sallan Idi. Dukkan su biyu yana an ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wayannan surori din. Don haka amma dai shawarar da za ba shine abun da yafi shine ka karanta matsaikatattun wannan surori su kasance tsaka-tsakiya, mutawassit, kar mutum ya tsananta mutane. Ka karanta abin da mutane za su iya, musamman a mu a yau inda ibadan sallan ma muna jin shi kama ana cizon mu ne. Za ka gana sallama mutane suna guduwa su fita waje, kaman cikin masallacin cizon su yake, kamar wani abu aka sa mutum a jikin shi in ya shigo masallaci yana Allah Allah kawai ya fita. To bere ko wanda suke zaune a waje, mutane ba za su taho masallaci ba, mafi yawanci sai ka ga a waje ke yin sallah. Don mutane kalilan ne wanda za su taho masallaci da wuri, wanda su suke zaune a cikin inuwa. Amma wanda suka fi yawan su ne a waje a cikin rana, kuma mafi yawanci masallaci za ka samu. To sai mutum ya duba su kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah har yayi niyyar ma zai tsawaita sallah din, idan ya ji kukan yara sai yanke, maimakon zai karanta sura kaza sai yanke surori guntaye wanda domin ya sallami iyayen. Yaro ne ma kawai yake kuka ba, yaro jinjirin yana kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yana rage sallan shi, bai zai tsawaita sallah din ba. To ya gamu a yau wanda ga rana ga nan mashakka daidai wa wanda muke tare da su. Don haka sai mu sassauta wanda suke jagorancin sallah su ringa lura a bayan su, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai tsoffi, akwai marasa lafiya, akwai ko wanda suke da buƙata. Wani ya ratsa ne ko watakila ma tafiya yake, ya dan ratso ne domin ya samu sallah ya wuce. To in ka riƙe shi sai ya ji ka matsa mishi, sai dinga tunani ma watakila kana sallah shi yana tunani in yi magariba ko ya isha akan hanya za ya tsare shi akan hanya. To haka sai mu lura da wannan dukansu. Sannan hadisi na gaba yake cewa Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ida ثم ركس في الجمعة فقال من شاء أن يصلي فليصلي. Daga Zaidu bin Arqam, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Idi. Da ya idar da Idi, thumma rakkasa fil jumu'ati, sai yayi sauƙi a sallar Juma'a. Faqala, sai ce, man sha'a an yusalliya falyusalli, wanda yake son yayi sallah to ya zo ya sallah ne, yayi sallan Juma'a, wanda kuma yake so ya je sallan azhar nashi gida. Kenan idan aka ya dace ranar Juma'a aka yi Idi, to akwai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sauwaƙe wa al'ummarsa, za su zo su yi mai, sai kawai a ce a ranar za a yi mai, wanda yake so zai je azhar, shikenan kawai an mishi sauƙi a wannan ranar. Wayansu malamai kuwa suka ce a sai wanda suke da nisa su ne za a musu ruksa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke wanda suke can bayan gari, domin a ce su je su yi Idi su sake dawowa, ko kuma su a yi Idi su je gida su yi yankan, musamman kama a ce layya, su gama, a ce musu sake dawowa kuma su zo su yi sallan Idi, to za su samu mai su yi sallan Juma'a kai afwan, zai kasance musu akwai tsanani, akwai wahala. To sai aka sama musu sauƙi, sai kasance za su yi mai raka a wannan. Idan mutum ya zo ya sallan Idi, to sai aka mishi sauƙi, ba sai ya dawo sallan mai ba lasar ba, ya halatta sai mutum ya je sallan azhar kawai a gida. Amma idan mutum ya zo kuma za ka iya ka je ka yi sallan, kasancewa ruksa ne a nan mai faɗa. Idan aka ce ruksa, abu ne ba wanda wajibi ba, ruksa sauƙi ne ka aka samu maka. Kamar yadda in kana tafiya sauƙi ne aka samu maka, sai ka haɗa azhar da lasar ko ka yi kasaru kai, duk wannan sauƙi ne aka samu maka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sama musu sauƙi domin su samu sauƙi cikin me, a cikin addinin Musulunci. Kowane lokaci kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tosewa al'ummansa ne, kowane lokaci yana zaba musu abin da ya kasance sauƙi a gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za a kawo mishi abubuwa guda biyu sai ya zaɓi wanda ya fi mai sauƙi din don al'ummarsa. Shi yasa malamai suka ce da aka zo aka tambaye shi batun sallan tahajjud, wannan tarawi, mutane suna fitowa yana yi, daga baya sai daina fitowa, ya ce domin yana jin tsoro kar a wajabta ta ta da wajibi kuma mutane su kasa yi. Kuma aka wani gurin ya ce don ba don kare tsananta mutane shi ba da zai ce kowane sallah sai sun yi aswaki. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci yana nema mana mai ruksa, sauƙi a cikin addinin Musulunci, ya kasance mun samu sauƙi. Don haka wannan ruksa ce ga wanda yake ganin ya zo idi, sannan ba lallai sai ya dawo mai ya yi sallan Juma'a ba. Wani suka ce a sai mutumin da yake ma can bayan gari shine zai wannan. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai sati na gaban Allah kai rai da yardan Allah sai mu ɗora inda muka tsaya. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka faɗa da kuskure muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.